رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri na Guzurin Ramadan, yau za mu tashi darasi na 7 inda muka fara tattaunawa akan masu uzuri mutum 12 da shari'a ta yadda su sha azumi. Muka ce wasu daga cikinsu za su rama azumin bayan sun sha, wasu daga cikinsu ba za su rama azumi ba sai dai su ciyarwa, wasu kuwa babu ramuwa babu ciyarwa a kansu. Kamar yadda muka yi bayani cewa idan Ramadana ya zo zai samu mutane sun kasu kashi-kashi. Wani tilas ya azumi saboda lafiyar salau, yana zaman gida, mukallafi ne, ba shi da wata larura, wannan wajibi ne a kansa ya azumi cikakke guda 30 ko guda 29. Wani kuma azumi zai zo same shi, wato yana da larura da ba za ta sa ya iya yin azumin nan ba, saboda wannan larura zai sha azumi bayan Ramadana ya rama. Wani kuma azumi zai same shi, wato a lokacin ya fara sai kuma ta larura ta zo ta dakatar da shi, shi ma kuma daga ba irama. To mun yi bayani akan masu larurori guda 12, wanda a ciki mun yi bayanin guda shida. Mun yi bayani akan yaro da mahaukaci, cewa yaro saboda bai balaga ba, mahaukaci kuma saboda ya rasa hankali, saboda hadisi da ya ce an ɗauki alƙalami akan mutum uku: mai bacci sai ya farka, mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga. Don haka ana koya ma yaro yin azumi ne yana ƙarami don ya saba da shi, ba don ya zama wajibi a kansa ba. Shi kuma mahaukaci da dangogin hauka da muka yi bayanin su kala-kala a baya, shi ma babu azumi a kansa domin bai ma san me yake yi ba. Sannan na uku da na huɗu shine muka bayani akan mace wacce take mai shayarwa da kuma mace wacce take mai ciki, wanda wannan cikin ko wannan shayarwar ya hana su yin azumi. To waɗannan mun yi bayanin su ma yadda za su yi. Sannan na wato bakwai da na takwas shine muka, ko na shida da na biyar da na shida shine muka bayani akan wato mace wacce take mai jinin al'ada da kuma mace mai jinin biki, wanda azumi ya zo mata tana jinin biki, to ba za ta yi azumi ba har sai wannan jinin bikin ya ɗauke, sai ta rama kwanakin da ta sha sakamakon wato wannan jinin biki da take jinin haihuwa ko jinin nifasi. Haka nan matar da take jinin al'ada, kwanakin jinin al'adan da ya same ta a Ramadana ko kwana nawa ne, ba za ta yi azumi ba. Bayan Ramadana ya wuce sai ta ƙirga waɗannan kwanaki sai ta rama, ko a jere ko a rarrabe ko a wani wata ko a kusa ko a nesa, don wannan bayani yana nan. Yanzu za mu tashi akan na bakwai da na takwas, shine matafiyi da kuma mara lafiya, wanda su Allah ta'ala ya kama ƙarar a cikin Alƙur'ani: faman kana minkum maridan aw ala safari. Almardu shine nuqsan, mutum ya tsinci kansa yana da tawaya ta rashin lafiya. Yanzu an san babu wani mutum da zai ce shi lafiyarsa garau fes tas, babu kowace irin larura tare da shi. Waɗannan ciwuka da ake lissafawa guda takwas ko tara, da wuya ka samu mutumin da ba shi da ɗaya daga ciki, sai dai wani nasa ya muni, wani nasa kuma ya zamo a ce bai da shuga, bai da hawan jini, bai da malaria, ba shi da wato ciwon koda, ko kuma ba shi da wato sauran cututtuka da ake lissafawa masu haɗari tun har zuwa kansa da makamantansu. Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. To cututtuka akwai ƙanana akwai manya, duka waɗannan cututtuka sun kasu kashi-kashi. To wani Allah yakan jarabce shi da wasu daga ciki, wani ma yana da su da yawa, wani kuma sai kaga yana samun sauƙi, wani kuma sai kaga ma ba shi da wata babban larura da za ta hana shi yin azumi. Sannan wani kuma ciwon nasa zai iya yin azumi tare da ciwon, amma kuma wato zai sha wahala. Kenan idan Ramadana ya zo zai samu mutane marasa lafiya kashi uku. Mara lafiyan da nau'in rashin lafiyansa ba zai ba shi dama ya azumi ba, yana da tabbas akan ya gwada Ko kuma likita ya tabbatar masa, amintaccen likita ya tabbatar masa cewa kada ka yi azumi, saboda in ka yi azumi wannan ciwon naka zai yi tsanani, ko zai ƙaru, ko zai faru, ko zai yi jinkirin warkewa, ko kuma zai nakasta ka, ko zai wahalar da kai, kuma zai iya kashe ka. Akwai tabbas akan haka, ya ma yi yunƙurin gwadawa ya ga abin ya ƙi. Wato wannan haramun ne ma ya azumi, domin yin azuminsa zai iya kai shi ga halaka. Kuma Allah Ta'ala bai ɗora mana azumi don ya halaka mu ba. Ya ce wala taqatulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahluka yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wama ja'ala alaykum fid dini min harajin faman turra ghayra bagin wala adin, da makamantan ayoyi da yawa da suka yi magana akan sauƙaƙawa, fattaqullaha mastata'tum, wacce ta yi magana akan sauƙi, mutum bai kamata ya je ya kashe kansa ko ya halaka kansa ko ya nakasta kansa ko ya jawo kansa ciwon da babu, ko ya ƙara ƙarfin ciwon da yake da shi, ko ya kawo jinkirin warkewa, ko kuma ya faran masa da sabon ciwo, ko kuma ya gajiyar da shi, ya wahalar da shi, ya canza masa kamanni. Waɗannan duka ba shine manufar Allah Ta'ala na saukar da shari'a ba. Akwai taqalilu takalif a cikin shari'a, sauƙin rashin nauyi mai yawa. Akwai kuma wato a tadarruj fi tahkim, sannan kuma akwai adamul haraj. Shari'ar musulunci, kamar da malaman usul suke faɗa, ta zo da abubuwa guda uku manya wanda duk cikin hukunce-hukuncenta akwai su. Shine adamul haraj, cewa wato babu kunci a ciki, taqalilu takalif, babu wato nauyi mai yawa, sannan kuma ga kuma wato at-tadarruj fi tahkim, akwai matakai matakai, in ka kasa kaza ka dawo kaza, in ka kasa kaza ka dawo kaza, in ka kasa kaza ka dawo kaza. Saboda haka wannan yasa wani rashin lafiyansa ɗin kalarsa ne, wani kuma yana da rashin lafiyan ma azumin ne zai warkar da rashin lafiyar. Akwai nau'ukan rashin lafiyar da in kana azumi ma sai ka ƙara lafiya. Gashi kana ciwo, amma in kai azumi sai ka ga lafiyarka ta ƙaru, ka ji jikinka ya ƙara kyau, lafiyarka ta ƙara inganta, jikinka ya ƙara wasai, ka ƙara warwarewa, ka ƙara samun lafiya, saboda wannan ciwon naka Ramadana ya taimaka maka wajen samun sauƙi daga ciwon, ko kuma wato samun abin nan wani mafita daga wannan ciwo. So da haka kaga masu irin wannan ciwo su ba su da matsala da Ramadana, domin likitocinsu da su kansu sun tabbatar suna da ciwo, amma kuma ciwon ba zai hana su azumi ba. Bil hasani ma wannan ciwon yana ƙara sauƙi, yana ƙara samun sauƙi idan ana yin azumi. To kaga waɗannan gashi suna da ciwo, amma kuma za a ce su yi azumi saboda ba zai cutar da su ba yin azumi da wannan ciwo. Bil hasani ma ciwon zai ƙara samun sauƙi ne idan ana yin azumi. To irin waɗannan su ba su da matsala, ko da suna ciwo Ramadana ya zo za su ci gaba da wato yin azumin su. Na uku kuma su ne waɗanda ciwon su mai sauƙi ne. Wannan ciwon ba shi da wani damuwa, ciwon ba shi da wani larura, ba ƙaramin ciwo ne. Shi kuma ƙaramin ciwo ba wai karantarsa ake duba ba, daga yanayin mutum ne. Wani yana da ƙyan jiki, wani yana da sauƙin dauriya, wani yana da juriya, wani yana da raki, wani yana da tsoro, wani yana da kyan jiki, wani yana da rashin kyan jiki. Saboda haka wani ciwon da kai a jikinka zai zama mai sauƙi, a jikin wani ba mai sauƙi ba ne. Dan kaka ga wani da wani nau'in ciwo yana rashin lafiya ka ce kai mai isa baka daurewa. Yes, ana so mutum ya daure, ya cije, ya haƙuri, to amma kuma wani ciwon wani ba irin wani wani ba ne, jikin wani ba irin na wani ba ne, juriyar wani ba irin ta wani ba ne, haƙurin wani ba irin na wani ba ne. Idan da mutum yana da ciwo, wannan ciwon in kai azumi zaka sha wahala, amma zaka iya yin azumin. To malamai suka ce makaruhi ne kai azumi, saboda zaka iya azumin amma kuma zaka sha wahala. To wannan wahala in mai yawa ce, mai tsanani ce, to ya kamata ka aje azumin saboda ita. Amma wanda ya zo lafiyar salau ko kuma a'a larurarsa ba ta da alaƙa da hana azumi, to wannan su ne kashe-kashen ciwuka. Da kuma ita kanta cutar, akwai zaunanniyar cuta wanda dama mai ita ba ma ya shirin warkewa. Ciwonsa zaunanne ne, ciwonsa ba shi da magani, ciwonsa ba shi da mafita, haka yake, ciwon ya riga ya kama shi. Irin wannan ciwon kuma ba zai iya azumi saboda shi ba. To kaga wannan dama ya san in Ramadana ya zo shi ba zai yi azumi ba, abin da zai yi kawai shine zai yi ciyarwa saboda wannan larura tasa ta wato rashin yin azumi ko kuma wannan ciwo da ainihin wato ya hana shi azumi. Wani kuma zaka ga nau'in ciwonsa nau'i ne na wato irin ciwon da zaka iya cewa za a iya haɗa shi da azumi idan an haɗa da wasu magunguna. Zai iya zuwa wajen likitansa, likita ya ce to shikenan, wannan ciwo naka in Ramadana ya zo, to ka zo ka same ni, zan maka bayanin yadda za ka yi azumi ba tare da ka cutu ba. Akwai magunguna ko akwai yanayi da za ka canza na cin abinci ko.
Ko na motsin jiki, ko kuma ka fara azumin jikinka ya saba tun kafin azumi ya zo, domin jikinka ya ɗauki yanayi na cewa za a iya samun canjin cin abinci da canjin lokacin cin abinci da canjin yanayin cin abinci. Duka waɗannan za su iya zama wato mutum ya tuntuɓi likitansa, ya tuntuɓi irin magungunan da yake sha da irin likitansa cewa to ga azumi ya zo, me shawararka? Ya nemi ƙwararren likita da zai iya ba shawara akan yadda ya kamata ya azumi ba tare da wannan ciwon nasa ya wato ainihin hana shi yin azumi ba. Sannan wani ciwon nasa ciwo ne wanda yake wato mai tsanani, ciwo ne mai tsanani, kuma yin azumin zai ƙara tsananinsa, mai da muka bayani. Wani ciwonsa kuma mai sauƙi ne, kuma azumin ya zo zai ƙara sauƙaƙa shi. Wani azumin nasa kuma wato ciwonsa mai tsanani ne, in azumi ya zo zai iya sauƙaƙa shi. Wani azuminsa mai wato ciwonsa mai sauƙi ne, amma azumi ya zo ya yi azumi zai iya tsananta shi. Wani kuma gashi ba shi da ciwon, lafiyar salau, amma yin azumin zai haifar masa da ciwo. Wani kuma gashi yana da ciwon, amma yin azumin zai ƙara masa yawan ciwon. Wani kuma gashi yana da ciwo, amma yin azumin zai ƙara wa wato ciwon nasa jinkirin warkewa. Waɗannan dalilai guda huɗu za su iya sa mutum ya ajiye azumi in ya so daga baya. Duk yana ƙarƙashin faman kana minkum maridan, faman kana minkum maridan, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Saboda haka ciwo Allah ya kawo shi na kira, wanda zai iya shiga kala kalan ciwo. Zai iya zama wato ga wani ciwo ne, ga wani ba ciwo ba ne. Wani ciwonsa mai girma ne, wani mai faɗi ne, wani mai yawa ne, wani zai hana shi azumi, wani zai sa shi ma ya azumin, wani kuma in yayi azumi tare da ciwon, ciwon zai ƙaru ko zai ƙi warkewa ko zai faru ko kuma zai ƙara tsanani. To duka waɗannan shari'a tana ba su shawara akan su sauke azumi sai su rama. Wanda kuma ya san dama ciwonsa zaunanne ne, an tabbatar masa cewa kai kwata-kwata ma ba za ka iya azumi ba, kuma ciwon ka ba zai warke ba, to kaga wannan sai dai ya ciyarwa, shi ba ma zai gwada yin azumin ba, saboda shi ma yayi azumin cutuwa zai yi. Da haka sai shari'a ta ɗauke masa wannan azumi cewa zai iya ciyarwa a bakacin wato wannan azumi. Sannan to mutumin da kuma ya riga ya san yana yin ciwo a wani lokaci, kamar ciwonsa yakan zo da rana, da haka sai ya ɗauko azumi saboda yana jin ciwo zai zo masa mai tsanani da rana. Bai ɗauko azumi ba, sai kuma ciwon bai zo ba. A'a, shi ya ɗauka tabbas ya ga alamu cewa zai yi ciwo mai tsanani gobe, amma ciwon bai zo ba yanzu, amma yana ga ciwon zai zo mai tsanani, sai ya ɗauko azumi saboda tunanin wannan ciwon. Sai kuma da ya ƙi yin azumin, sai kuma ya zama babu wannan ciwon. To malamai suka ce shikenan, sai rama wannan rana, ya rufe bakinsa, ya wato yi azumi a wannan rana da bai ba. Wani kuma zai ɗauko azumin lafiyar salau, ya ɗauko azumi ya shigo da rana, sai kuma ciwon ya zo, wanda kuma ciwon ba zai iya bari a ƙarasa azumin ba. To shi ma saboda kada ya je ya cutu ko ya je ya nakasa, zai iya sauke wannan azumi, ya karya wannan azumi domin ya sha magani, ya ci abinci, don kada ya je ya samu wato yanayi wanda zai iya cutarwa. Sannan wani kuma za a iya cewa to azumin ka sai an maka allura fa. To allurorin nan kala kala ne. Wani kuma za a ce sai za a ƙara masa jini ko ya ba da jini, ko a ƙara masa ruwa ko ya ba da ruwa. To me hukuncin ƙarin jini ko ba da jini ga mai azumi, ko ƙarin ruwa ga mai azumi, ko yin allura ga mai azumi? Malamai da aka kawo musu bayanin allura sun yi la'akari da cewa akwai allura mugazziya, akwai allura da ake yin ta da nufin ba wai don ciwo ba ne, ana yin ta ne domin ta ba mutum kuzari, ta ba mutum energy, ta ba mutum power, ta ba mutum daɗin kamar ya ci abinci. In an wa mutum irin wannan allura, sai ka ga ya wuni yana zirga-zirgarsa cikin kuzari ba tare da ya ji yunwa ko ƙishirwa ba. Suka ce to irin wannan allura ita ta ɗauke manufar yin azumi. Saboda haka bai kamata mutum a yi masa irin wannan allura da za ta ɗauke masa yunwa, ta ɗauke masa ƙishirwa, ta sa shi cikin walwala da duk manufar da ake so ta azumi, ya ɗan ji cewa akwai wani yanayi da ya samu canji, shi ba zai ji canjin a jikinsa ba, ba zai canjin a maƙogwaransa ko a ƙishirwarsa ko a cikinsa ba saboda wannan allura. Suka ce wannan allura an yi ta azumi ya karye. To mutum ya iya yin ta da asuba, aka ce ga wata allura ko ga wani kapso, in ka sha shikenan ba za ka ji ƙishirwa ba, za ka ji yunwa ba har rana ta faɗi. To malamai suka ce irin wannan dai hila ce da wayo, ya kamata mutum ya kiyaye, ya zama dai yayi abu da nufin neman yardan Allah, ko da ya ji ƙishirwa matsakaiciya ko ya ji yunwa matsakaiciya. Hakanan kuma wani za a ce to ya ba ƙara masa jini. Suka ce to shi ma ƙarin jini Idan har ya zama larura sai an ƙara mutum a jini, to ya karya azumin. Indai har larura ta sa sai an ƙara mutum jini. To ba da jini fa, suka ce ba da jini in har mutum ba zai nakasa ba, ko ba zai tawaya ba, ko ba zai sha wahala ba, in ya ba da jini yana azumi ba tare da ya sha wahala ba, suka ce wannan mutum yana iya ba da jini, babu matsala. Wannan ba da jinin ba zai karya masa azumi ba. Suka ce to irin abin da ake sawa na masu cutar asma, inhaler ɗin nan da ake fesawa a makogwaro, shin shi ma yana karya azumi ko baya karya azumi? Malamai suka ce wannan yana buɗe hanyoyin iska ne, shi kuma azumi ci ne, shi ko ba ci ba ne. Hanyoyin iska wani gas ne ake fesawa a ce bubbuɗe hanyoyin iska da ya tattoshe. Da haka malamai, na ga fatoyin malamai da yawa sun ba da fatawa kan cewa wannan abu shi ma baya karya azumi, saboda abu ne da wato ba makogwaro yake zuwa ba, yana buɗe hanyoyin iska ne lokacin da numfashin mutum ya ɗauko zai ɗauke, sai aka sa mutum wannan. Irin su oxygen da ake sa mutum da makamantansu, in har ya zama cewa shi ma zai buɗe hanyoyin iska ne, to babu matsala. Amma wanda zai kai abinci ciki ne, ko ya kai allura ciki, ko ya kai ruwa ciki, suka ce wannan kamata ya haƙura da azumin arama. To kaga kenan akwai wanda zai ɗauko azumi ya karya, akwai kuma wanda zai karya daga baya kuma ya samu lafiya, ko kuma ya ga ba shi da buƙatar yin wannan. To waɗannan duk manufa shine sauƙi. Yuridullahu bikumul yusra. Allah ya ne dan ya sauƙaƙa wa jama'a, ya sauƙaƙa musu game da ciwo ko larura ko rashin lafiya in azumi ya zo. To idan mutum ya mutu kuma akwai azumi a kansa da ya na rashin lafiya, sai ya zama ya kwanta rashin lafiya bai tashi ba har ya rasu. To anan malamai mafi yawa sun tafi akan cewa tunda dai har bai tashi ya samu lafiyar da zai rama ba, to wannan ba sai an rama masa ba. Amma wanda ya yi rashin lafiya sai kuma ya warke, kafin ya rama kuma sai ya rasu, kuma ana ya samu damar warkewa bai rama ba sai ya rasu, wannan suka ce a rama masa, saboda hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya mutu akwai azumi a kansa, to waliyansa su sauke masa. Man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu. Wasu sun ce azumin bakanci ake nufi, ko na kafara ko na Ramadana, sun yi saɓani, amma dai duka suna iya shiga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi kawai. Da haka azumin kafara, ana bin mutum azumin kafara ana iya masa, ana bin mutum azumin bakance ana iya masa, ana bin mutum azumin Ramadana, wato waliyuhu, an ce wali majibincinka, ɗanka ko wanka ko ƙaninka ko shaƙiƙinka ko li'abinka ko li'amminka ko jikinka ko kakanka, wanda kuke da alaƙa da shi ta jini, duk zai iya maka wannan azumi wanda ka mutu ana binka. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu sa'a ya sami Ramadana karɓaɓɓe. Wassalamu alaikum.
هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.